Shagalalliyar Uwa kashi na 15.
Wata uwar tsawa ya daka musu mai razanarwa, ai ko cak suka tsaya. Haka ita ma rediyon suka kashe ta, sannan ya dubi su Tsula a cikin kakkausar murya ya ce, "Ku fice man daga falo kamun in fasa muku kai da bindiga." Da sauri suka fara ribibin hanyar fita, wanda sam hakan bai ma Sajida daɗi ba. Gaban shi ta zo ta tsaya ta ce a shagwaɓe, "Haba Zaki, ka bar su su yanka abin mana, ka babbasu a baki kamar kowane taro irin wannan su ma su baka." Bai ko kalle ta ba ya bi bayan su daga bakin ƙofa ya tsaya ya ba sojojin umarnin su azabtar da su ta yadda ko sunan Sajidar suka ji sai sun razana don su ma dinga canza hanya a duk lokacin da suka ganta. Yana gama ba da umarnin ya koma gun uwar gayyar ya fincike ta sai ɗakin shi. Wayar caja ya zaro ya shiga shimfiɗa mata tana ihu da neman mafaka don ta ga da gaske yake ba da wasa ba. Sai da ya gama sana ya ƙyale ta ya faɗa wanka, zuciyarsa na mishi zafi. Yana gama wankan ya zo ya shirya, ko ta kanta bai bi ba ya fice a gidan ya bar ta kwance a ƙasa tana kuka. Su ma abokan nata sun daku a hannun yaran Na'im. Fitowar da ya yi da sauri suka buɗe masa mota ya shiga, direba ya ja, sauran motocin suka yi rakiyarsa suka mara masa baya zuwa gurin aiki. "Birthday boy, ina ta zuci-zucin na kira ka don in ji ko za a haɗa mana dinner zazzafa mu da matanmu na murnar birthday ɗin, sai kuma na zo na same ka a ofis," cewar Faruk lokacin da ya shiga ofis ɗin. Na'im tsaki kawai ya ja ya ce ransa a ɓace, "Ai ka makara don ni dai yau da zazzafan surprise na farka a gidana daga bacci. Mahaukaciyar yarinyar nan ta gayyato min manyan 'yan iska a gida, wai sun zo wishing ɗina happy birthday. Can you imagine? Ai ko yau dai na zane ta ciki da bai ɗinta. Baƙin cikin yarinyar nan zai iya kashe ni in na ci gaba da ƙyale ta." Ya kwashe komai da ya faru ya faɗa masa. Ya ƙarasa maganar cikin ɗacin rai, "Haba Na'im, duka fa ka ce, gaskiya baka kyauta ba. Sajida bata yi hakan don ta ɓata maka ba ne, hasali ma a tunaninta hakan da ta yi zai faranta maka ne," cewar Faruk cikin damuwa. "Kunnen Sajida dai ni har na gaji da ja mata shi, sam ba ta ji, shi yasa na zane ta. Haba, dan baka gurin ne da kai ma kanka sai ka ga ya kyautu a zane ta. Haba, yarinya kamar ana mata wahayin iskanci," cewar Na'im kamar tana gaban shi. Gyara zama Faruk yayi ya ce, "Abokina, batu na gaskiya nake ma, kuma in ban faɗa maka ba ban riƙe amana ba. No matter what, ba a dukan mace Na'im. Su ababen lallaɓawa ne, tunda ka san in buƙatar ka ta taso ma gunta za ka je, to miye na dukanta kamar ‘yarka? Ni dai baka kyauta ba, kuma wallahi ka nemi yafiyarta. Ya daga surprise kuma sai duka?" Ya ƙarasa maganar cikin faɗa. Shiru Na'im yayi yana juya maganar a ransa, tabbas bai kyauta ba, amma ƙure shi ne da ta yi shi ya sa. Ita kuwa Sajida a ɓangarenta bayan fitar Na'im, miƙewa ta yi a ƙasa ta je ta yi wanka tana kallon inda duk ya mutu ruɗu-ruɗu da jiki. Share hawayenta ta yi, ta sauka falo ta gyara ko'ina ta wanke komai na sawa a bola ta saka. Sannan ta samu ta haɗa tea ta sha. Ɗauka ta yi kawai laifi ta yi, duk da bata san ainihin laifin nata ba, amma tabbas ta san wanda ya yi laifi ake duka. Shi yasa ta cire abun a ranta, ta ci gaba da harkokinta har yamma. Abincin da ya fi so ta dafa masa, sannan ta ƙawata masa gidansa da ƙamshi, ita ma ta yi wankan ta fito fes da ita. Na'im ko tsaraba ya yo mata sosai da zai dawo don ya rarrashe ta. Gwiwa a sanyaye ya iso gidan, kunyar ta yake ji musamman in ya tuno yadda idan ya shigo da buƙatarsa ba ɓata lokaci take yi masa duk abin da yake so. Yana turo ƙofar falon Sajida baiwar Allah ta je da gudu ta dafe shi tana murnar dawowar shi. Rungume ta yayi ya ɗaga ta ya ɗan jujjuya ta a tsakar falon.
Har ɗakin shi ya shiga da ita ya sauke ta, sannan ya ce mata, "'Yan mata na, baki yi fushi da ni ba?" Ya faɗi yana kallon kyakkyawar fuskarta. Murmushi ta ce, "Laifi na maka shi yasa ka zane ni ai." "Wane irin laifi kika san kin yi min ɗin?" Ya yi tambayar yana nazarinta. "Ban sani ba Zaki, amma tun da aka dake ni ai dole da laifin da na yi. Wanda bai yi laifi ba ai ba za a zane shi ba," ta faɗi tana kamo hannun shi. Tausayi da soyayyarta ne suka cika masa zuciya, ya rungumo ta a jikin shi, hawaye na biyowa a idonsa. "To ki yi haƙuri kin ji, ba zan kuma dukan ki ba, na yi kuskure kuma baki laifin komai ba. Sana wannan gayyato mazan da kika yi kuma ba mutanen ƙwarai ba ne. A kowane lokaci za su iya yin faɗa junansu wanda dukkansu wuƙaƙe ne a jikinsu, har ke za su iya caka miki." Wata ƙara ta saki game da uwar zabura wanda Na'im bai yi aune ba sai ganin ta yayi a gadon bayansa tana faɗin, "Wayyo Allah, sun caka min wuƙa, wayyo cikina." Cike da mamaki da dariya ya sauko ta yana faɗin, "Natsu Sajida, za su iya caka miki na ce, ba wai sun caka miki ɗin ba." Yayi maganar yana dariyar shashancinta. Miƙewa ta yi tana shafa cikinta gami da ɗaga rigarta tana kallon cikin. Shafa cikin Na'im yayi ya ce, "Wai ni ‘'yan mata na, sai yaushe ne cikin nan zai ɗauki ajiya ta ne? Gaskiya ina son baby," ya faɗi yana latsa cikin nata. Dariya ta yi ta ce, "To Zaki, ka siyo min mana ka zo ka sa min, zan riƙe maka." Wani kallo ya mata yana cire safar ƙafar shi ya ce, "To bari in yi wanka in ci abinci sai in zo in sa miki," ya faɗi yana dariya. Wanka ya ja ta suka shige, ta taya shi wankan sannan suka fito. Ta taya shi shiryawa suka tafi falo yana goye da ita. Tsarabar da ya yo mata suka gani a falon, direba ya shigo da ita. "Ga tsarabar ki nan ‘'yan mata na." Ya sauko ta a gurin ya wuce dining. Ya fara cin abincin shi yana yabawa don ya masa daɗi. Ita ko ledojinta take buɗewa, duk wanda ta buɗe sai ta saki ‘yar ƙara na jin daɗi sannan ta miƙe ta yi tsalle ta sake buɗe wata. Zama ta yi ta mance da shi a gurin, tana ta shan ice cream ɗinta da kuma chocolate ɗinta tana lumshe ido don kowane mai daɗi ne. Har ya kammala ba ta kula shi ba sai ‘yan waƙoƙinta take hankali kwance tana lumshe ido, duniya ta kai mata. Zuwa yayi ya same ta a gurin, bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sunkuce ta ya ɗaki da ita a karo na farko da ta fara magiya kan ita dai ya bar ta ta gama za ta zo da kanta. Bai kula ta ba ya ciki da ita, bai zame ko ina ba sai a kan gado. Raba ta da kayan jikinta ya yi, shi ma ya cire rigar shi ya kwanta a jikinta, ya lalubi bakinta da ta cika da chocolate ya fara kissing ɗinta har sai da suka shanye chocolate ɗin tare. Ya shiga hugging ɗinta sai da ya gama rikita ta sannan ya cire kayansa gaba ɗaya ya ɗago ta ya ɗora ta a kan ƙafafuwansa suka ci gaba da sarrafa juna tare da yi wa juna abin da suke so.
Bayan sun gama more rayuwarsu sun jima kamin kowa maitarsa ta kwanta suka kwanta a wurin. A cikin satin ne biza ta fito ta tafiyarsu America. Dama ta Sajida ce ta so bada matsalar amma yanzu ta fito. Ba wani shiri ya yi mata ba don a ganin shi gida za su ba baƙon wuri ba. Da suka je wa Anty Amina sallama ne ta ba Sajida magungunan mata masu kyau sannan ta koya mata amfani da su. Sajida tsoro ne ya kama ta lokacin da suka isa airport domin hawa jirgi, haka ta maƙalƙale shi, sauƙinta ma vibe ne ba mai ganin ƙauyancin da take har jirgin nasu ya ɗaga zuwa ƙasar America. Sun isa lafiya, nan fa Sajida ta saki baki tana ta kallon gari. Direba aka turo ya ɗauke su a airport kasancewar an san da zuwansu. Na'im ya kasa tunkarar gidansu kai tsaye gurin mominsa, hakan ne ya sa ya fara zuwa gidan uncle ɗinsa don ya masa jagora. Gidan Uncle Jabir ya sa direba ya kai su, a harabar gidan suka same shi da iyalan shi suna jiran isowarsu. Mota na tsayawa Na'im ya fito sannan ya buɗe wa Sajida ita ma ta fito.
Uncle da ke tsaye yana fara'a ganin Na'im, idon shi ne ya sauka a kan fuskar Sajida, wacce shi idanunsa suka nuna masa Salima tana dariya. Baya yayi yana shirin faɗuwa, da sauri Anty Maryam ta tare shi, ido ya bi Sajidar da shi har suka ƙaraso a gabansu. Sai ta kansa ya bi suka rungume juna shi da Na'im, yayin da Maryam ta rungume Sajida suna musu sannu da zuwa. Cikin gidan suka koma gaba ɗaya cike da farin cikin ganin juna. A falo suka yi masauki. Sajida kuwa duk a ɗame take saboda kallon da Uncle Jabir yake mata, sabida duk haɗa ido sai ta ga ita yake kallo. Bayan sun ci abinci sun yi sallah, wanka suka yi suka huta, sannan suka fito falo don ganawa da Uncle, wanda duk kanshi ya kulle ya ƙosa ya san matsayin baƙuwar da Na'im ke tafe da ita.